Manzan Allah ya ce annabawa ba su bar gadon zinari ko azurfa ba, sun bar gadon ilimi ne. Duk wanda ya riƙe ilimin da annabawan nan suka zo da shi, to ya yi riko da rabo, babban rabo, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma yau sai ka samu mutumin da za ka ba shi ƙur'ani, bai san kan ƙur'ani ba balle kafafunsa, sai riƙe ƙur'ani upside down, amma sai fito yana zagi malamai a social media ko yana zagi malamai a gidan rediyo saboda siyasarsa. Idan za ka je gidan malam koyon addini, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innal mala'ikata tadau ajnihatiha li talibil ilm ridan bima yadlu. Mala'iku, idan shugaban ƙasa ya zo ya sauka a jirgin sama, zai sauko ya taka ya shiga motarsa, ana barin shi ya taka ƙasa ko carpet ake shimfiɗa masa saboda matsayinsa? Red carpet za a shimfiɗa tun daga bakin jirgi har ina, har inda mota take. To darajar sa bata kai darajar malamai ba. Dan shi me aka shimfiɗa masa? Red carpet. Malami in zaka je gidansa ɗaukan karatu, saboda darajar karatun da zaka je ka koya wajen malam, manzon Allah ya ce wallahi mala'iku ne za su shimfiɗa maka fikafikansu, akan fikafikan mala'iku zaka taka har ka je gidan malam. Wallahi in zaka je bila ba za su shimfiɗa maka fikafikai ba, ko za su shimfiɗa? In zaka je Government House ba za su shimfiɗa maka ba, ko za su shimfiɗa? In zaka je gidan mai martaba Sarkin Musulmi ba za su shimfiɗa ba, ko za su shimfiɗa? Sai zaka je ina? In zaka je gidan alaramma nan da kake gani koyon Qur'ani, mala'iku sai su shimfiɗa maka. Manzon Allah ya ce duk wata halitta Allah tana yi wa malamai addu'a. Manzon Allah ya ce kai ku saurara ku ji, ya ce hattal hut fil bahar, kifi a cikin ruwa in yayi nutso sai yayi addu'a, ya ce Allah ka yi wa malaman sunna albarka. Manzon Allah ya ce hatta namla fi juhuriha, hatta tururuwa, tururuwa wannan a cikin gidanta tana yi wa malaman addini addu'a. Tururuwa tana musu addu'a. Sai kai saboda tsabar jahilci, wai me ya haushin ka? Wai malamin bai goyi bayan ɗan takararka ba, saboda haka ka samu hujjar da zaka zage shi, ka ci zarafinsa, ka ci mutuncin shi. To bari in gaya maka, in zaka ci ƙasa ka yi taka tsantsan kada ka ci ta shuri. In za ka ci ƙasa ka yi taka tsantsan kada ka ci ta shuri. In ka ci, ka ci bala'i. Duk wanda za ka ci namansa, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka je ka yi, amma ka yi taka tsantsan kar ka yi wa malaman addini. Ka san dalili? Luhumul ulama masmuma wa adatullahi fi hatki muntaqisihim ma'luma. Naman malamai guba ne. In ka ci naman malamai ka ci musifa, ka ci bala'i. Ku faɗa min 'yan siyasan da suka rinka zagin malamai a Najeriya, wane ne cikinsu ya gama lafiya? Je ka bi history, waye ya gama lafiya? Wallahi sai waɗanda suka tuba, sai waɗanda suka yi mai suka tuba, su kaɗai Allah ya bari suka gama lafiya, su kaɗai Allah ya ba mutunci. Da ka ci naman malami ka ci bala'i, ka ci guba. Kuma a sunna ta Allah sai ya keta alfarma da mutuncin duk mutumin da ya keta alfarma malami. Saboda haka idan za ka yi ci mutuncin al'umma.